Ƙananan hukumomi, don a wannan lokaci, lokacin da ba a bayyana Birnin Magaji ba da Bukkuyum, aƙalla ita PDP tana da local government 10. To da take da ƙarfi a Bukkuyum ta mahi wasu local government. Saboda haka mu abin da muka sa, da an yi wa'annan tara ɗin, to da tazara ta wuce 14,000 da ake magana. Saboda haka maimakon a ce tazara in ba a sa Birnin Magaji da Maradun ba, to da ya hi 80,000. So magana ita ce, masu jefa ƙuri'a a Maradun, in an ce an soke zaɓen gaba ɗaya sai an sake su, suna da waɗanda sun kai rijista mutum fiye da 100,000 rijistar zaɓe, amma waɗanda suka karɓi katinan zaɓe 98,000. So in ka haɗa da sauran waɗannan, abin da za ka gani aƙalla dubu masu rijistar zaɓe ko masu katin jefa ƙuri'a za su kusan 160,000. Ga al'adar jefa ƙuri'a ta jihar Zamfara, ba inda aka samu mutum 40% sun hito jefa ƙuri'a. So ta hima wannan karon 50 su hito, muna sa ran 80,000 za su jefa ƙuri'a. To in 80,000 sun ka jefa ƙuri'a, ko ba a jefa ma PDP ko guda ba, abin da muke sa rai PDP ta ci zaɓe. Saboda haka a taƙaice wanga ba abun damuwa ba ne ga mabiya PDP. Abinda ɗaya abun nan shine talaka ya fahimci an ƙalubalance shi cewa ba shi ya yi wancan zaɓi ba. An ƙalubalance shi cewa akwai hanyar da aka iya anshe mai zaɓe. An ƙalubalance shi ya sake hitowa ya jefa ƙuri'a, kuma in shi ya kare waccan ƙuri'a, ya kare ta yanzu. Saboda haka kira ne ga masu jefa ƙuri'an mu a ƙaramar hukumar Maradun, a ƙaramar hukumar Birnin Magaji, a ƙaramar hukumar Bukkuyum, waɗannan mazaɓu tara, su biɗi katin su na zaɓe su shirya. Ba ina tabbatar da cewa ba za a ɗaukaka ƙara ba. Ana nan ana shawara a kan wannan. Idan an yanke shawarar a je zaɓe, wanda mu mun son shi ma mu a nan ne jiha, saboda mun tabbatar da cewa talaka na tare da mu. An yi sa'a gwamnan da sun ka zaɓa ya ɗauki ƙibla ta kishi zahira na ya ga Zamfara ta ci gaba cikin gaggawa. Gwamna ne wanda ya gadi jihar Zamfara babu kuɗi. Miliyan 3 yake cewa ya gada. A lokacin da an ka ban mai albashin ma'aikata na wata 3, aka ban mai albashi na NECO da WAEC na ɗaliban makaranta waɗanda suka wuce biliyan 3, waɗannan hukumomin yin jarabawa na ɗalibai suke bi da WAEC da NECO suke bin jiha. Har ya kasance wannan gwamnati ta wuce shekara 3 ba su rubuta WAEC, ba su rubuta NECO. To in an ce ga bashin NECO da WAEC sun kai biliyan 3, ga bashin watanni 3 aƙalla sun kai biliyan 6, biliyan 9. In ma biliyan 2 da dubu 500 ne misali, aƙalla kana magana biliyan 7 da wani abu, ga bashin WAEC biliyan 2, biliyan 3. Bayan shi akwai daidai da wutar lantarki a gidan gwamnati, a ofisosa duka na gwamnati an yanke wuta domin ana bin fiye da biliyan 1. Akwai matsaloli dai da dama. Ma'aikatu ba su iya aiki, ga matsalar tsaro ta kai inda ta kai. Wannan gwamna, talakawan jihar Zamfara sun zaɓe shi domin cimma nasarar kawo abu na farko shine kawar da matsalar tsaro. Kowa ya san satin da aka zaɓi wannan gwamna, sati na farko, attanin ta farko bayan attanin ɗin da aka rantse shi, ya rantsar da shi, ya bayyana Kaduna, Ya ga hafsoshin jagororin hafsoshin tsaro na ƙasa, hadda mai ba shugaban ƙasa shawara da ma shugaban ƙasar, don neman a samu tallafin kawo agaji a jihar Zamfara na jami'an tsaron da za su tsaya su yaƙi 'yan ta'addan da ke jihar Zamfara, mutanen jihar Zamfara su zauna lafiya. Sati na biyu bayan dawowar shi, sati na biyu aka canza duka hafsoshin tsaro saboda sabon shugaban ƙasa ya hau ofis, ya sake tun daga mai ba shugaban ƙasa shawara har duka hafsoshin soja da shugaban 'yan sanda na ƙasa da na farin kaya DSS da sauransu. Wannan gwamnan bayan sati guda, satin da sun ka fara zama waɗannan sababbin hafsoshin tsaro, ya ƙara bayyana a ofis ɗinsu, ya nemi alfarmat da ya nema ga waɗancan waɗanda suka gada, ga alƙawalin da suka yi mai na taimaka ma jihar Zamfara ta zanna lafiya. Saboda in Zamfara ba ta zanna lafiya ba, duk maƙwabtanta, Sokoto, Kebbi, Katsina, Kaduna, Niger, ba wanda zai zauna lafiya. Suka ɗauki wannan alƙawali ya dawo. To a halin da ake ciki, har aka zo aka yi ministan tsaro wanda ake ganin ɗan gida ne. A lokacin da shi ɗan takarar PDP Atiku Abubakar ke takarar shugaban ƙasa, abin da ya yi ma masu zaɓe alƙawali shine waɗannan jihohi shidda, musamman jihar Zamfara, zai kawo mata sojoji 30,000 su tsaya a yaƙi waɗannan 'yan ta'adda a kai ƙarshenta, a ƙarƙashinsu. Ya ba da misali da cewa a lokacin zaɓen Ekiti, ƙaramar jiha kamar Ekiti, an kai jami'an tsaro 30,000 don su yi kariya ga zaɓe. Shi ko ga ganin shi, abin da ya fi muhimmanci shine tsaro. Manomi ya iya noma, mai sana'a ya iya sana'a, kowa ya kwanta ya yi kwana da idon shi biyu a rufe. Ya ce ya yi wannan alkawali, Allah bai bashi ba. Mai daraja gwamnan jihar mu, kamar yadda na yi bayani, bai ce ba gwamnan ba shugaban ƙasar PDP ba ne. Yau waye gari ya je tunkari shugaban ƙasa da waɗannan hafsoshi da na yi bayani. Amma har wa zuwa yau babu sojoji irin masu yawan da ake buƙata su tunkari waɗannan matsalar. Don tunkarar wannan matsala ya ɗauki salon ɗaukar 'yan sintiri waɗanda za a ba horo na musamman. Aƙalla tashin hwarin a fara da 'yan sintiri 300 uku su mara ma yawan 'yan sanda da sojojin da a cikin jiha, ya zama kowace local government ana iya ɗaukar yaƙi da waɗannan 'yan ta'adda a lokaci guda. Ba ana yin nan ba 'yan ta'addan nan su karkata can su fara wani. Ana ganin wannan shi zai taimaka. Saboda haka wannan gwamna dole a yaba akan cewa ya taka rawa, ya nuna damuwa da abin da ya damu jama'ar jihar Zamfara, wato matsalar tsaro. A ɓangaren ilimi an san yadda ya ɗauki matakai na neman duk tallafin da ake iya samu. Akwai kuɗaɗe da ake bayawa karo, abin nan na intervention da ake cewa, da irin duk inda ake iya samu, ba ma ilimi kawai ba, duk inda ake iya samun abu zai shigo jihar Zamfara ya taimaka, ya tafi. Yanzu mun tabbatar da cewa a cikin faɗin jihar Zamfara aƙalla za a fara da azuzuwa 239 waɗanda za a tabbatar da cewa an rarraba su a faɗin jiha, domin ya yi declaring abin da ake ce ma state of emergency, wato dokar abin nan ɗin abin nan katta kwana, dokar ta ɓaci a ɓangaren ilimi. Ba wannan kawai ba, a ɓangaren lafiya, saboda kamar yadda na ce muku, ya yi nemi al'akari da irin kuɗin da ke shiga ga jihar Zamfara daga Abuja da na cikin gida. Duk in an kwatanta da sauran jihohi, Zamfara tana baya wurin ƙarancin kuɗaɗen shiga. Saboda haka dole sai an miƙa hannu. Maimakin a al'adar shi ya zauna gida a zo a neme shi, a neme shi taimakon ya kai wasu 'ya'ya makaranta, ya Gina makaranta, ya gina asibiti, ya gina tituna, ya yi duk abubuwa na taimako daga aljihun shi. Yanzu shi ne ke hita maula, maimakon a zo maula wurin shi, shi ke zuwa ya nemi taimako, agaji da intervention, inda duk za a ce ku kawo kashi 5, kashi 10, mu zo mu kawo kashi 90, ya leƙa da inda ma za a bayar kyauta. A wannan an ga ribar wannan, domin akwai ɓangaren da ya kawo wadataccen magani da kayayyakin aikin asibiti kyauta, wayanda da za su amfani asibitocin da ke faɗin jihar Zamfara. Za ka ce a ɓangaren tsaro, Gwamna Dauda ya yi, ya nuna ya damu da abin da ya dami mutane. A ɓangaren ilimi ya ɗauki, ya kafa dokar ta ɓaci, ya ɗauki matakai na raya ilimin, domin ya fara da biyan kuɗin NECO da WAEC. Ko da ya taho an yi NECO, ya tabbatar da cewa an yi NECO, I mean, wancan lokaci an riga an yi WAEC. Amma WAEC ɗin cikin NECO ɗin, cikin 'yan kwanakin da ya rage ya yi duk abin da za a yi na ba da bashi, rage bashin da suke da su in ba biya akai gaba ɗaya ba, don ɗai yaran jihar Zamfara su abin nan. A ɓangaren infrastructure, kowa ya ga abin da ke faruwa a garin Gusau. Duk an ɓaɓɓalla tituna, ana magana an ma fara na bypass, bayan wata sabuwar bypass da za a yi daga FUG ta FGC. A ɓangaren mata da matasa, akwai siraruwa daban-daban, har ya haɗa ma da 'yan kasuwa, domin akwai tallafin da ake tunanin taimaka ma ƙananan 'yan kasuwa. Musamman shi a dalilin da ya sa ya hito da maganar yin banki na al'umma, kamar yadda mu mun san shi, ana ce mishi microfinance bank. Banki ne na ƙananan 'yan kasuwa wanda za a yi na jiha, domin gwamnati ta tabbatar da cewa tana da reshen wannan banki a kowace ƙaramar hukuma. Saboda haka in ana son a tallafi noma misali, ana iya samar da bashi mara ruwa kai tsaye ga ana iya samar da bashi kai tsaye ta hanyar waɗannan bankuna a kowace ƙananan hukumomi. Ka gane? So za ka ga cewa za a iya samar da shi ga kowane nau'in kasuwanci a can inda mutane suke buƙatar shi, ba sai sun zo Gusau ba. Maimakon a ce nan ne za a bayar ma'aikatar gona, you know? To za ka ga cewa in an ka ce banki zai bayar, in an ka ce banki zai bayar, za ka ga cewa zai yi amfanar wanda za a ba tallafin. Domin idan ya san da cewa in an ka bashi bashin 100,000 ya biya, za a bashi 200,000. To kaga mutum zai yi tattalin kuɗin nan don ya biya ya amfani da fiye da haka nan. Kuma wannan shi ne ke zai ƙarfafa tattalin arzikin mutane. So a taƙaice akwai al'amura da yawa. Akwai magana masu albashi a cikin jihar Zamfara. Zan yi bayani akan abin da ya kawo hanzarin abin da ke tafiya a Gusau. Bayan basussukan da nake bayanin gwamna ya gada ko gwamnati ta gada, ga ƙarancin kuɗin shiga. To mutum sai ya mamakin ya an ka yi ayyuka kawai ana ta yi ba kama hannun yaro. To abin da ke faruwa shine a waccan gwamnati da ta wuce, ana biyan albashi kusan biliyan 3 a jihar Zamfara, wadda a wani lokaci in an je an so kuɗin da ke shiga a nan jihar Zamfara, iyaka a samu biliyan 4. To in an wasge biliyan 3 an kashe ga albashi, ga gudanar ofisosa irin na gwamna da mataimakin gwamna da majalisa da sauransu, sai ka isko cewa ba abin da za a iya mutane aiki. Domin a lokacin ma ma'aikatu da yawa sai su shekara 2 ba su da abin da ake ce ma CA, kuɗin da za ka sayi ‘yar takarda ka yi aiki. To saboda wannan matsalolin, Dauda ya san da matsalar da ke Zamfara.
Ka gane na wan ƙarancin kuɗi, ya san da waga zurarewa kuɗi ta hanyar aringizon albashi. Domin tsohon gwamna, kamar yadda ku 'yan jarida kuka sani, ya yi ta kuka da cewa yana biyan albashin likita 280, amma haƙiƙanin likitocin gaskiya 81 ne kawai, duk saura 199 na bogi ne. So wannan ɓangaren likitoci ne kawai. Duk kowane ɓangare akwai wannan mazuraren kuɗi ta kafan albashi. Gwamna abin da Dauda abin da ya yi, ya kawo masanan da za su taimaka a daɗe wannan mazurarar kuɗi. In aka zare wannan mazurarar kuɗi, to za ka ga kamar an kyautata kuɗin shiga ne. Waɗannan ƙwararrun da ya sa su yi wannan aiki sai suka mai da albashin jihar Zamfara ƙasa ga biliyan 2. Saboda haka a taƙaice, kowane wata idan waccan tana da rarar biliyan 1 in ta biya albashi, Dauda yana da rarar biliyan 2. Saboda haka in an ce yau Zamfara ta yi wata 6, kenan an samu wasu kuɗi, an samu wasu kuɗi daga zurarewa albashi na biliyan 1. Kenan in wata 6 ne yau, kenan an samu aƙalla rarar biliyan 6. Saboda haka ku 'yan jarida bai kamata ku yi mamakin an ba da kwangilan misali biliyan 10 ba, domin an san da cewa ga zurarewar albashi kawai ana iya samun biliyan 10 biyan waɗannan ayyukan. So a taƙaice akwai hikimomi, akwai aiki na kishi, akwai aiki na hanzarin jiha ta ci gaba. Kuma talaka ya fahimci wannan. Domin wancan gwamnati, talakan jihar Zamfara ya saurara ga kafofi na watsa labarai na gwamnatin tarayya cewa hukuma ta gwamnatin tarayya EFCC, wadda gwamnatin tarayya gwamnatin tsohon gwamna ne wanda ake magana a sake zaɓe da shi yanzu, ta zargi wannan, ko da yake jam'iyyar shi ta yi wannan hukumar, ta hito hili ta bayyana cewa akwai karkatar da kuɗi biliyan 70, fiye da biliyan 70 cikin shekarun shi 4. Sun hitar ga jaridunku, kun sani cewa ga yadda aka fitar da kuɗin, suka shiga kan account, asusun ɗan kwangila, ga yadda suka bi sahun abin nan ɗin kuɗin, sawun kuɗin, suka ga an tura su ga account ɗin masu canjin kuɗi. Ga tattara bayanan da sun kai ƙarshen wanga lokaci, suka kira duk waɗannan waɗanda suka ga an hitar da irin waɗannan kuɗin ba, suka ce su yi bayanin ina kuɗi, suka ce sun kai ma gwamna ya ba su tukuici. So ba da yadda za a yi talaka ya fahimci dalilin da ya sa bai samu ayyukan ci gaba ba, an karkatar da kuɗi ne. Misali, abin da ya sa yake samun ayyukan ci gaba yanzu, saboda an zo da kishi, an zo da tsananin son taimakawa, domin waɗanda gwamna ya kawo su yi wannan taimako mutane ne waɗanda suka yi aikin banki tare da shi, abokan shi, wanda yana iya, tunda ba 'yan jiha ba ne, ga al'ada cewa za a yi su zo akan consultant. Consultant guda in ya zo ana iya jinga da shi a bashi biliyan 500, miliyan 500 idan ya samu biliyan 1 cikin wata 6. Ana iya ce mai yayi ya tsaya shekara guda, ga kuɗin da za a bashi. Ana iya a ce duk abin da ya samo yana da kaso 5. So in ka ce kaso 5 ya shekara guda, za ka yi kuɗin miliyoyin kuɗi ne mai masu yawa. Ba ƙaramin abu ba ne ka ji an ce wanga hikimar da an kai an ka zare kuɗin, an ka hana zurarewa kuɗin, aka samu biliyan 6. Wanda duk ka san da cewa ya samu maka biliyan 6, baka jin zahin ka ce ka bashi biliyan 1. Da a ce ɗan jiha ke da wannan ƙwarewar, an ka ce ya yi wannan aiki, pressure da zai samu ta cikin gida, ‘yan uwa, surukai, maƙwabta, abokai, ba zai iya samun wannan nasarar ba. Don da shehi bai samu wannan ba, saboda ai waɗanga matsalolin sun kasance har lokacin da shehi ya yi biometric, Yana ganin cewa duk ya gama da wagga matsalolin. To an gano matsalolin da suna da tushe tun wancan lokaci, saboda an shigo cikin wannan tsari nashi na kare ma'aikatan bogi. Saboda haka ba a yi nasarar kawar da su gaba ɗaya ba. Saboda haka hukumomin Dauda, da a ce an samu irinsu lokacin Shehi har abu ya ɗore, kuma ya zama cewa gwamnatin da ta wuce mai kishi ce, to ci gaban da jihar Zamfara ta samu, a ce irin Dauda ne an ka samu sun kai wanga shekara 12, ba a san iyakar shi ba. So baya za a yi talakan jihar Zamfara ya shaidi cewa akwai damar jihar Zamfara ta samu ci gaba cikin hanzari, cewa jefa ƙuri'ar da ya yi bai yi zaɓen tumun dare ba, kuma ya bari har a zo a sake zaɓe. Wai waccan abin nan ba wai ma ta ba mu gap ratar ƙuri'a 88,000 ba. A'a, waɗanda da za mu sake yi su ma samu himmu a wata mazaɓa, abin kunya ne ga 'yan jihar Zamfara. Kuma abin da zai faru kenan, ba inda muke sa ran, ba mazaɓar da muke sa ran za mu faɗi, insha Allahu. Saboda haka in PDP ta zaɓi a ce sabon abin nan zaɓe, muna tabbatar ma masu yi ma PDP fata alheri, masu yi ma Zamfara fatan alheri, alherin za su ci gaba da gani. Allah ya ba mu sa'a.